Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya, muna yi muku fatan alheri. A bayaninmu na yau shine dangance da abin da ya shahi littafin Bagadadi. Ga wanda suke koyon karatu na wato Larabci ko kuma a ce karatu na Arabiya, huruf na Arabiya, irin abin da ya shahi koyon tada baƙi, wato ya san littafin Bagadadi. Wato littafin Bagadadi littafi ne da yake koya ma mutum karatu da kuma rubutu, yadda za ka iya karanta abu kuma ka iya rubuta shi. Abin da ake ce ma ƙidon babbaku da Hausa kenan. Wato idan mutum ya shiga a cikin Google Play, misali ga wayarka, kana so ka sauke shi wannan wato littafi wanda ake kira Bagadadi, sai ka shiga Google kamar wannan a cikin wayarka. Lokacin da ka shiga, sai ka rubuta inda Hausa ne, wato ko da Bagadadi ka sa za a baka shi. In kuma ka sa da Larabci, wato Kitab Ƙa'idatul Bagadadiyya kenan dai, abin da ya shafi wannan. To insha Allah idan ka sauko shi a cikin wayarka, za ka gan shi ya sauko kamar haka yadda kuke ganin shi a nan. To za mu shiga a cikin shi domin mu ga abin da yake ɗauke da shi na fawa'id da kuma wato karatocin da yake ɗauke da su. Littafin Bagadadi dai gaskiya littafi ne mai daɗin karatu sosai. Idan mutum ya yi ƙoƙarin sauke shi a wayar shi, zai samu ƙaruwa kuma zai fa'idanta sosai a cikin wato littafin. Kun ga gashi nan Tajikistan kenan, tana yiwuwa can suka buga shi wannan littafi a ƙasar Tajikistan. Sannan kuma wa'annan ƙasashe da muke jin sunayensu, Tajikistan, Pakistan, Afghanistan, duk dai irin wa'annan ƙasashen da kuke ji suna ƙarewa da Kistan, Kistan, suna da yawa irin wa'annan ƙasashe masu wannan suna. Wasu ƙasashe ne da suka shahara wajen wato riƙo da addini sosai. Galibinsu wasu ƙasashen Turai ne za ka isko, duk da suna ƙasar waje amma kuma suna da riƙo da addini sosai. Mahi yawancin ma malamai na addini za ka isko akwai wanda suka hito daga can. Wato idan muka ɗauki tarihin ma sai wannan Imam al-Bukhari wanda yake da littafin Sahih al-Bukhari, shi ma kun ga ƙasar su wato ita ce garin Bukhara, garin Bukhara garin su, wanda duk yana cikin wannan yankuna da muke ji ana faɗa su Kistan, Kistan, a ƙarshen su kaji an ce Girgiristan, Afghanistan, Pakistan, wato da sauran irin wannan sunan. To galiban suna da riƙo da addini sosai wa'annan mutanen, kuma akwai malamai sosai a cikinsu, wato suna da ƙoƙari wato sosai. Mai galibin littattafai da ake buga su ta hanyar wato abubuwan da suka shahi zamani, to za ka isko suna hitowa daga can wurin, irin wannan wurin. To kamar yadda muke ganin shi gashi nan, Ƙa'idatu Bagadadiyya, wato juzu amma ne. Ɓangare guda yana ɗauke da littafi wanda yake na surori, wato karatu na surori daga amma zuwa nas, kenan yana ɗauke da wannan. Ɓangare guda kuma yana ɗauke da shi huruf na hija'iyya, abin da ya shafi alifin, ba'un, ta'un, sa'un da sauransu. To kamar yadda muke ganin farkon shi gashi, yanzu idan muna so mu shiga sai mu ga abin da yake cikin littafin, ga abubuwan da suke wato nan kawai bayani ne na farko, sai mu zaka wato mu wuce can gaba inda muke so mu ga karatocin shi. Wato littafi ne gaskiya ga wanda yake so ya koyi karatu da rubutu, yana da daɗi sosai a ce ya sauke shi a wayar shi. In kuma kana inda za ka samu littafin a zahirin shi, ka same shi ga hili ba a cikin wayar ba, to kana ma iya ka saye shi kenan domin ka riƙa koyon karatu a gare shi, sai ka ba da a riƙa koya maka mataki na farko kamar yadda kuke ganin shi gashi nan, alifun, ba'un, ta'un, sa'un har zuwa abin da ya kai wato hayya'un, harafi na ƙarshe, da kuma abubuwan da suke ɗauke da wasali, alifun, ba'un, ta'un mai wasali da sauransu. Haka zai ta koya maka karatu, za ka yi ta koyon karatu wato na wannan huruf ga su kuna ganin su inda yake ɗauke da a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu da sauransu. To har dai zuwa abin da yake wato zuwa gaba shi kenan. Wato wannan littafi ga wanda suke koyon baƙi yana taimaka musu sosai wajen iya karanta Larabci ko iya karanta rubutun Larabci da iya kuma rubuta shi ɗin. Kamar yadda ka san alfabe ne na Faransai, yadda ake karatun ABCD irin wannan, Yanzu idan mutum ya sa yaron shi lakwal, zai ga farkon abin da zai fara koyo a lakwal shine ABCD. Sai a koya ma yaro abin da ya shafi alphabet wannan, ya iya karanta su, ya san ƙa'idodinsu kuma ya iya rubutawa. To haka ma Larabci yake, wannan su ne alphabet kin shi, wato huruful hija'iyya, su ne ake koyon karantawa da rubuta da su. Kenan ka yi ƙoƙarin kamin ka yi duk wani karatu, wato ka yi ƙoƙarin iya karanta baƙi da iya rubuta shi. Wannan zai taimaka maka duk littafin da kake so ka karanta, to zai baka sauƙi kuma za ka samu sauƙin iya karanta kowane irin wato rubutu ne da Larabci. Domin kamar yadda muka yi bayani, wanda ya san Faransai to ya san da mataki na farko da ake koyon shi shine ka san alphabet wannan. Kenan ka san ƙa'idodinsu da yadda suke, yadda za ka iya rubuta komi a ciki ka kuma iya karanta idan an rubuta maka. To haka Larabci, wannan su ne alphabet kin shi, za ka koye su ka iya karanta da rubuta ta yadda za ka samu sauƙin karanta kowane littafi. Hatta karatu in kana yi na littattafai, za ka isko duk abin da aka zo ana koya maka za ka yi saurin riƙe shi, za ka yi saurin fahimtar shi. To shi yasa muka ga ya dace mu ɗauko ma 'yan uwa bayani akan shi littafin na wato abin da ake kira Bagadadi. Kenan ga duk wanda yake da dama ta ya sauke shi ga wayar shi, sai ya sauke shi domin ya samu ƙaruwa. In kuma sayan shi za ka yi, kana wuraren da ake saida shi kamar yanzu garuruwa irin na can gida, abin da ya shafi Nijar, Nijeriya, za ka isko wurin masu littattafai, da ka ce musu Bagadadi za su iya baka shi kenan ka sami sayan shi gare su. To kuna kamar yadda muke nuna muku wato abubuwan da suke cikin shi, ga su nan karatoci ne daban-daban. Wannan ɓangaren kenan abin da ya shafi haruffa. Idan ka wuce su za ka zo can inda adda juzu amma, kenan zai tashi daga amma har zuwa wato Nas, suratu Amma zuwa suratu Nas, ko mace suratu Naba'i har zuwa suratu Nas, ɓangaren surori. Wanga kuma kote ɓangaren haruffa. To ga wanda yake so ya koyi wannan tada baƙi ke, to wannan littafi yana daga cikin littattafan da za su taimaka mishi ya iya karantawa da rubuta a cikin sauƙi. Kenan wannan shine abin da ya kamata mutum ya fara yi kamin ya shiga yin wani abu daban. Ka san ka iya karanta abu, domin shi zai taimaka maka lokacin da kake koyon karatu ba za ka sha wahala ba sosai. Da fatan dai wannan zai zamowa wato tunatarwa ga 'yan uwa ɗalibai wanda suke ƙoƙarin wato koyon karatu, su yi ƙoƙarin wato ko da su za su karanta ko za su koyar da wani, to su yi ƙoƙarin sanar da shi wannan littafi ɗin na Bagadadi domin ya san shi kuma ya iya shi, domin yakan taimaka mutum a wajen karatun shi da sauri, ya zamo yana fahimta abubuwa da gaugawa kenan. To wannan shi ne ya sa muka ɗauko shi domin 'yan uwa su gani su ga fa'idar da take cikin shi, shi littafin Bagadadi, wato wanda suke koyon rubutu kenan. Sai a yi ƙoƙarin saukewa a cikin salula ko kuma a sai shi wato littafin, ka zo wurin wanda yake koya maka karatunka, sai ya koya maka, ka isko ɗan lokaci kaɗan ka iya karanta abu, ka iya rubuta shi. Wanda idan Allah ya sa ka koyi wannan littafin, to kamin ka yi nisa ma cikin shi, insha Allah za ka isko wani duk rubutu ba zai baka wahala ba. Duk wani abu da za ka karanta sai ka ga kana fahimtar shi da kyau. Ya yi kullum ana koya maka da wahala, a gaya ma ka kasa riƙewa, a gaya ma ka manta, a gaya ma ka manta, saboda kai baka iya karantawa da kanka ba. Amma idan ya zan za a iya tada maka kai ka biya, to kaga karatu zai zo maka da sauƙi. Duk littafin da za ka karanta sai ka isko baka sha wahala shi ba wato wajen karatun shi. Wannan dai shine a taƙaice abin da wato muke so mu nuna ma 'yan uwa dangance da shi wannan littafi na Ƙa'idatu Bagadadiyya, wato littafin Bagadadi wanda yake ɗauke da huruful hija'iyya, alifun ba'un zuwa ƙarshen shi ya'un. Wannan shine a taƙaice insha Allah wato bayanin mu na yau shine akan wannan littafi ke. Duk wani lokaci muka samu wani abu mai wato fa'ida mai amfanarwa, to insha Allah mukan ƙoƙari wato mu ɗauko muku shi domin wato ku shiga ku ɗauko shi ku riƙa fa'idanta a cikin shi. Wato Google Play wata hanya ce wadda idan ɗan uwa ya gane ta zai riƙa samun fa'idodi a cikinta, abin da ya shafi littattafai, karatoci daban-daban. Ka yi ƙoƙarin buɗe wannan Gmail kin a wayarka duk lokacin da ka samu waya ka buɗe mata Gmail, domin shi ne zai taimaka maka ta duk lokacin da kake son sauke littafi za ka iya sauke duk wani littafi da kake buƙata. Wannan shine a taƙaice insha Allah bayanin mu akan wato shi Bagadadi kin.
Fatan kuma sai mun sake haɗuwa da ku a wani lokaci na daban. Assalamu.